Malam, ina da wani ɗan uwa a ɗaki ɗaya muke kwana, sannan na tashi sallar dare, idan na tashi yin sallar dare nan sai ya ta yi min Allah ya isa. Shin malam, na daina sallar daren ko na ci gaba da yi? Kuma ba ni da wani gurin in ba ɗakin ba. Abin da za ku yi, tun da ɗakin ku ne ku biyu, sai ka ce to ni ina son in sallar dare, kai kana son kai bacci. Awannin za mu raba ko ko dinga fashin kwana ɗaiɗai. Yau kai ka sha baccinka, gobe kuma ni in sha sallata. Ko? Tunda ɗakin ku ne ku biyu, abinda aka ce naku ne ku biyu, ba ka da iko ka kore shi, ba shi da iko ya kore ka. Ko kuma a yi da wajewa cewa kai ka dinga karatun ƙasa-ƙasa yadda ba zai ji ba, ya zama tunda ba wai caye gurin ne ya matse ba. Ko muryar da kake ɗaga ce kake ɗaga karatu da ƙarfi, to sai ka rage sautin, ka dinga yi a sirrance yadda kunnanka ne kaɗai zai dinga ji, shi ba zai jiyo ba. Ko? Ko kuma a raba daren, wata ranka a farkon dare, wata ranka a ƙarshe. Tunda kai ba za a ce ka daina sallah ba, shi ko ba za a ce daina baccinsa ba, tunda shi bacci yake so, kai sallah kake son kai, ko akwai maslaha, shi akwai maslaha ya baccinsa, kai akwai maslaha kai sallarka. Ai kun ga Annabi alaihi salatu wassalam haka suke yi da Nana Aisha ko? Idan ya miƙe ya tashi sai ta miƙe kafarta, saboda ɗakin ƙarami ne, ba zai isa a yi sallah kuma a yi bacci ba. Amma sai ta kwanta a gabansa haka, shi kuma yana sallah. Idan ya zo sujjada sai ya taɓa kafarta, sai ta miƙe kafarta, sai ya sujjada, ita kuma ta riƙe kafarta haka. Sai ya gama sujjada sai ya miƙe, ita kuma sai ta miƙe kafarta. Haka ake yi. Kaga bai hana ta baccinta ba, bata hana shi sallarsa ba.